Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Inuwar Aure, wanda a yau muke cikin kashi na 5.
Tunda ta koma ɓangaren su ta kasa zaune ta kasa tsaye, yayin da maganar take mata amsa kowa a kunne mai siffar maza. Sai ta fasa ihu, kai! Da uban me take takama da za ta kira ni da wannan sunan ne? Sai ta sulale a ƙasa ta fashe da kuka. A lokaci guda abubuwan da suka faru a shekarun baya suna dawo mata a kai. Zumbur ta miƙe ta share hawayen da ke akan fuskarta. Ta ɗauki wayar da ya siya mata ta kira lambar Aisha. Angel, me ake yayi? Ina son amso ɗinkuna na da ke a hannun tela. A ranar Aisha ta kira tela ya kawo wasu daga cikin ɗinkunan Maimun da ya kammala. Maimun ta ɓata lokaci a gaban miro tana matso kyawunta. Ta saka leshi ɗinkin straight gown wacce ta kama ta ta bayyana lungu da saƙo na halittar jikinta. Ta kashe ɗauri samfurin ture ka gatsiya. Ta zuba gold a wuya da hannu. Ta zura takalma flat tare da feshe jikinta da turare. Ta kalli kanta a miro ta juya ta ƙara juyawa. Suna kallo a falo ta wuce su zuwa ɓangaren Hajiya Iya. Bayan da ta gaida mami tare da ɗaga hannu a Aisha. Da mamaki suke kallon ta ido waje baki buɗe. Najib ya ce wace ce? Basma ta ce kamar na taɓa ganin ta. Aisha da ke a gefe ta ɗago ta ce Anti Maimun ce, matar Yaya Mahir. Basma ta ware idanu ta ce wallahi ita ce, mummuna kawai. Aisha ta ce kin kalle ta kuwa? Idan ta fito ki ƙara kallon ta sosai. Maimun ku ne kyau. Basma ta taɓa baki, Najib ya ce kuna nufin wannan ita ce matar Mahir? Yakub ya ce ita ce. Najib ya ƙasa da murya ya ce ina mashi kallon banza ashe ya san mace. Dubi ya tafi daga sama har ƙasa komai ya ce. Na gani na ƙyasa. Yakub ya ce kada ka fara. Wannan yarinyar ƙarfi ne da ita. Karyawa mutane hannuwa da ƙafafuwa take. Najib ya kalle shi a sheƙe ya ce ka taɓa ganin inda mace tafi ƙarfin namiji? Yakub ya ce amma dai ka san ko lokacin da muna yara Haruna ya fi ka ƙarfi. Najib ya ce a banza tun da har mace ta karya shi. Haruna ya zuciya ya taka mashi tsawa yana faɗin kada ka faɗa min maganar banza. Najib ya ce daga na faɗi gaskiya? Mami ta ce uban me kuke wa mutane ihu ne? Haruna ya miƙe fu ya fita. Najib ya fashe da dariya yana faɗin haushi yake bani. Sai ya ringa abu yana nuna shi mai ƙarfi ne. Ashe duk buge ce an gina bata zauna ba. A karon banza mace ta yi musu lulus. A karon banza mace ta yi mishi lulus. Ya zo yana mana wani muzurai. Maimun tana fitowa ta haɗa idanu da Basma suka yi kallon kallo. Ta yi wani shege murmushi ta ce ya kika gani? Ki duba ki gani da ke da ni da wacce ta saka ki waye mai siffar maza.
A nan muka tsaya masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora. Maimun tana fitowa ta haɗa idanu da Basma suka yi kallon kallo. Ta yi wani shege murmushi ta ce ya kika gani? Ki duba ki gani da ke da ni da wacce ta saka ki waye mai siffar maza. Sai take ganin mami tana kama da siffar maza, ta yi siririyar dariya. Yayin da Basma ta daka mata tsawa, waye ubanki a garin nan da saki faɗa min magana? Maimun ta ce ko zaki doke ni ne? Haba har kin karaya? Idan baki iyawa ki turo mai ƙarfin gidan kuma. Ta juya ta bar su sake da baki. Da sauri Najib ya miƙe ya mara mata baya. Ta baro ɓangaren ta ji kamar mutum yana binta a baya. Tana juya ta ga wayan ta ci gaba da tafiya kamar daga sama ta ji an yi ciki da ita ya haɗa ta da bango. Yana ƙoƙarin danna mata kiss ta goce ta hauro ƙafafuwansa sai dai jin sa ya ƙasa warwas. Ya saki ihun wahala yana jin bayansa kamar zai balle. Sai ta murtake fuska ta ce wani ɗan iska, to ni da kake gani nan gani nan bari na fi ƙarfinka. Kafin ya ankara ta janyo hannuwansa ta murɗa har sai da yi ƙarar karyewa. Sai ta juya zuwa ɓangaren su ta bar shi kwanciya a ƙasa galabaice yana wayyo. Mahir da ke kallo a falo ya ɗago yana kallonta da mamaki, fuskarsa babu walwala ya ce kina kuwa tuna ke matar aure ce? Kika fita haka bayan kin san akwai maza a gidan? Duk da tsaurin idanunta gani ta yayi mata kwarjini ta ce zan kiyaye gaba. Ba tare da ya ƙara kallon inda take ba ya ce da ya fi maki. Najib ya miƙe yana tafiya yana layi yana haɗa zufa ya shige motarsa ya kira direba ya kai shi asibiti. Babu abin da yake sai kwafa yana tuna yadda zai yi mata rashin mutunci yana jaddadawa kansa abin da ta karya shi a kansa sai ya samu. Bayan ya dawo ya karya akan ya buge ne da mota. Hajiya Iya bata yadda ba, ta haɗa family meeting a kansa, ta tsare shi akan ya faɗa mata inda ya karya hannunsa, ta inda take shiga fa ba ta nan take fita ba. Ganin yana ɓata lokaci ta ce, za ka faɗa min gaskiya ko kuma sai na ci maka mutunci? Yana muzura ya ce waɗannan yaran su tashi su bar wajen.
Hajiya Iya ta ce, "Babu inda za su je, tunda da girma da arziki na tambaye ka kai min banza. Da kai nake magana, waye karya maka hannu?" Uncle Jamil ya daka mishi tsawa ya firgigita ce, "Matar Mahir ce." Uncle Masaud ya ce, "Hajiya, ya kamata ki maganin wannan yarinya, tana nema tafi ƙarfin kowa a gidan nan fa." Hajiya Iya ta ce, "Ku manta da sha'aninta, ku ƙyale ta, ina jiran lokacin da ya dace. Na gama shirya mata komai." Najib ya ce, "Hajiya, me zaki mata?" Ta taso mishi da faɗa kamar za ta kai mai duka ta ce, "Ina ruwanka, zolabiyan banza wanda ya yi rakiyar maza. Ko meye idan lokacin ya za ku gani." Sai ta gwammace kiɗa da karatu. Sai ta ji ta yi nadamar aure a gidan nan. Babu bugu babu zagi, amma da kafafunta za ta gudu. Nan Basma ta shewa domin ta tabbata tun da Hajiya Iya ta ce haka ba ƙaramin abu ba ne ta shirya. Tunda suka gaya idan suka yi wa Maimun ramawa take daga su har iyayensu, sai suka fita hanyarta. A kullum take shiga ta gyara ɓangaren Hajiya Iya har ta gama ta fita, babu wanda yake takalarta tunda ba ta barin ko ta kwana. Tana kwanciya kan gado tana danna wayarta, ya fito daga bathroom ɗaure da towel daidai ƙugu. Da murmushi akan fuskar sa ya ce, "Ya ne?" Ta girgiza kai, "Babu komai, kawai ina amfani da waya ne." Mahir ya zauna a gefen gadon ya ce, "Na ji daɗi da kika saki jikinki da Angel. Ta ce gobe za mu je shopping." "Eh, ke da aminiyarki, tare da kai ba? Ko ne da shopping, ni ɗan rakiya ne. Na riƙe miki trolley ina ja miki kina zuba dukkanin abin da ya miki." A tare suka yi dariya. Tunda Maimun ta tashi da safiyar ranar gabanta yake faɗuwa, ta rasa abin da yake mata daɗi, ta rasa dalilin da ya saka take yawan tunawa da shi a yau. Babban ciwon da yake binne a zuciyarta yana taso mata. Har Mahir ya lura, ya tambaya, ta ƙaƙaro murmushi wanda iyakarsa a kan labanta ne ta ce, "Mu je, Aisha tana jiran mu." Sanye take da black Arabian gown, ta yana kanta da mayafi. Shi kuma yana sanye da yadi ɗinkin zamani wanda ya matuƙar mashi kyau. Suka yi sallama wa Momsi, sannan suka fita, ya buɗe mata ɓangaren mai zaman haka nan ta shiga. Sannan ya zagaya ɓangaren direba. A ɓangaren Uncle Mas'ud ya fakin, Aisha ta buɗe mazaunin baya ta shiga. Mahir ya ja motar yana tsokanarta tana ramawa. Maimun ta jingina bayanta da kujera ta lamshe idanu tana sauraron hirarsu. A tare suka shiga, Aisha tana nuna Maimun abubuwan da ake yayi tana ɗauka yayin da Mahir yake jaye da trolley. Wani matashin saurayi da ke a bayansu ya tsura bayan Maimun idanu, sai dai baya iya hango fuskar ta, kamar mai raɗa ya ce, "Soulmate?" Gani kamar ita amma baya da tabbacin itan ce. Ya bi bayan su yana biye da su har suka gama suka biya kuɗi. Sun fito, Aisha ta yi mantuwa ta koma ciki. Mahir da Maimun suka ƙarasa wajen mota, duk da har zuwa wani lokacin bai hango fuskar ta ba. Amma ya gama yadda da ita ɗin ce, domin ko da mafarki ba zai manta ta ba. Tsayinta, yadda bayanta yake idan ta juya, yadda take tafiya, komai iri ɗaya ne. Da ƙarfi ya ce, "Soulmate!" Maimun ta tsaya cak, ko da a mafarki ta ji muryarsa za ta gane, ba za ta taɓa manta da wannan muryar ba. A hankali ta juya ta ci karo da shi a nesa da su. Ya ware idanu ya ce, "Maimun? Soulmate?" Ta zaro idanu, hankalinta a tashe ta ce, "Na bani, me Adil yake a Kaduna?" Mahir ya juya yana kallon inda take kallo ya ce, "Kin san shi ne?" A rikice ta yi magana gani ya nufo inda suke da saurinsa. "Mahir, ka taka mota ka ƙure mata gudu." Ya ce, "Angel fa?" "Tana ciki." Ta yi mishi tsawa ta ce, "Na ce maka ka ja mota ka ƙure mata gudu mu bar wajen nan. Idan ka bari ya zo inda muke ka rasa ni na har abada. Adil yana dawowa rayuwata ka rasa ni. Mahir, ka taka mota ka bata wuta mu bar wajen nan kafin ya cin mana." Kafin sauran ya iso, Mahir ya ja motar ya ƙure mata da ƙarfi ya ce, "Maimun, please kada ki mini haka. Kina hukunta ni akan abin da ba laifina ba ne." Da gudu ya hau bike ɗinsa ya mara musu baya. Mahir da ke hango bike ɗin ta bayan su ya ce, "Maimun, me yasa kika ce mu gudu?" Ta yi masa banza ya mata tsawa. "Ki min magana!" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mahir, ka ƙara wuta kada ya cin mana. Kina gani sai bin mu yake?" Duk yadda Mahir ya so bace masa amma ya kasa. Hankalin Maimun ya tashi ganin zai iya cin musu a kowane lokaci. "Na san shi ya iya bike sosai, idan har kana son ka ɓace mashi sai ka jajirce." Ta haɗe hannayenta a waje guda alamar roƙo sannan ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah kada ka bari ya cin mana." Wayarsa ce ta yi ringing, suna Aisha ya bayyana, ya miƙa hannu zai amsa kiran, ta fuske wayar ta wulla ta a baya, da ƙyar ya ɓace mashi. Tun daga wannan ranar babu wanda ya ƙara ganin walwalarta. Mahir ya tambayar duniya ta yi mishi banza, idan ya matsa ta tashi ta bashi waje. Tana zaune a gefen gado ta haɗa kai da gwiwa, Mahir ya tusa ta a gaba yana faɗa. Ta kamar bata san yanayi ba, fusace ce, "Raini ne ya saka ina miki magana kika min shiru? Tun daga ranar kike jin haushi na bayan ke ce kika ce in gudu da mota kada ya cin mana. Waye shi? Ki bani ansa." Ta dago idonta da suka sauya launi ta ce, Tambaya ka tambaya, amsa ce ba za ka samu ba. Please ka bani waje, ina son kwanciya ni ɗaya. Shi ma ya taso mata. Babu inda zan je har sai kin sanar da ni waye shi. Me ya saka kike cikin damuwa tun wancan ranar? Kullum ke ce cikin tunani kina kuka. Maimun ta miƙe tare da daka mishi tsawa ta ce, ina ruwanka? Ko mene rayuwata ce? Na ce ka rabu da ni, rayuwata ce. Ya fusata. Rayuwarki ce, shi yasa na aure ki. Na aure ki ne saboda Mujahid wanda kuke matuƙar kamanni da shi. Mahir, dama auren manufa kai da ni? Ta nuna mishi ƙofa. Ka fita, ba na son ganin ka. Ya yi tsaye ba tare da alamar fita ba. Ta fasge hannunsa ta tura shi waje wanda ya daidai da isowar Hajiya Iya. Maimun ta yi mata kallon banza ta koma ciki ta zauna a gefen gado. Hajiya Iya ta biyo ta tana tijara. Babu shakka, ni kike wa kallon banza? To da uwarki kike. Maimun ta ɗago idanunta da suka sauya launi ta jefa mata kallon da su. Hajiya Iya ta tsorata da kallon da take mata, amma ta dake ta ce, da kika daina zuwa gyara ɓangare na, wa kika ajiye da zai yi? Maimun kanta tsaye ta ce, wacce ta bata sai ta gyara da kanta. Naga tana da kafafu tana da hannuwa kuma ta san yadda ake shara da mopping. Hajiya Iya ta ware idanu. Ni kika zaga? Ban zage ki ba, amma shi ma idan kina son zagin kin tara kin samu. Hajiya Iya ta ɗaga hannu da nufin marinta. Maimun ta riƙe hannun ta ja ta ta wulla waje kamar kayan wanki. Mamsi ta ce, Hajiya ki yi haƙuri, Maimun ki yi haƙuri. Maimun ta ce, Mamsi ki bar ta in yi muku maganinta yadda nan gaba ba za ta ƙara yi wani katsalandan ba, masifafiyar tsohuwa kawai wacce bata san ana ɗaga mata ƙafa ba. Ta banka ƙofar tare da sulalewa ƙasa ta fashe da kuka. Adil, ka yafe min, ba laifinka ba ne ba, amma na tafi na barka a damuwa. Ka yafe min, na yi haka ne saboda ita kaɗai ce mafita da nake da ita. Ba zan iya wannan rayuwar ba, ba zan iya ba. Tura auta a daren bata numfasa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Mahir ya yi knocking har ya gaji, ya koma ya kwanta a falo. Gab da sallar asuba ta samu bacci. Ƙarfe 10 daidai ta buɗe idonta. Ta kanta tai wanda yake mata ciwo. Ta miƙe zuwa bathroom ta sakarwa kanta ruwa. Tana fashin sallah, shi yasa ta zauna a gefen gado ta dafe kanta. Abubuwa da yawa suna da mata a ƙwaƙwalwa. Dukkanin ƙoƙarin da take akan ta cire shi daga zuciyarta, amma abin ya ci tura. Ta yi ƙoƙarin manta da shi, amma tun daga ranar da ta gan shi abin ya fi ƙarfinta. Domin idan ma ta rufe idanunta shi ne kaɗai take gani. A hankali ta miƙe ta sako ƙasa ta same shi a study room, ta ƙirƙiro murmushi ta gaida shi. Ina kwana? Ya ce lafiya lau. Ta ce ina son na shiga kicin, shine na ce me zan dafa maka? Ya kalle ta ya shiru kamar ba zai magana ba, sai kuma ya murtuke fuska ya ce me ya kamata in yi? Bayan dukkanin abubuwan da kika min, kina tunanin dan kin zo kina nuna kamar babu abin da ya faru, kina tambayar abin da zaki girka min, zan yi murmushi ne? In ce miki kaza da fried rice ko tuwo da miyar kuɓewa? Yadda kika saka ni ɓacin rai, ke ma sai ranki ya ɓaci. Maimun ta zauna ta yi ƙasa da kanta domin ita kanta ta san abin da ta jiya bata kyauta ba. Na san ban kyauta ba akan abubuwan da na yi maka, ka yi haƙuri. Wace ce Maimun? Waye Mujahid? Me yasa muke kamanni? Waye Adil? Zan amsa maka waɗannan tambayoyin. Amma idan kana da haƙurin saurare, sai dai ka sani labari na sirri na ne. Na yarda da kai, shi yasa zan baka labari na. Ina son ka riƙe min sirri na. Mahir, idan har kana son zama da ni, ya zame maka dole ka yi taka tsantsan da Adil. Adil shine raunina. Ba da damuwa, sai dai zuciyata tana da rauni a kansa. Ta miƙe ta ƙasa da doguwar rigar da ke a jikinta, ta ɓalle wuya ta juya ta ƙara juya. Ka dube ni da kyau domin kada ka yi wani tunanin banza a nan gaba. Mahir ya yi mutuwar zaune yana kallon abin da ya fi ƙarfin kansa. Ta mayar da kayanta ta koma ta zauna a ɗaya ɓangaren ta kira sunansa. Ya yi firgigide ce ina sauraron ki. Ban san ta inda zan fara ba, farkon labarin ko tsakiyarsa, yaudarar ko kuma ruɗanin da yake a ciki, ko kuma dalilin faruwar komai. Ni ba marubuciya ba ce ba, ban san ta inda zan fara ba. Ki fara daga farko zai fi miki sauƙi. Waye mahaifinki? Ki fara daga nan. Ko kuma in kira miki marubuciya Aisha Angel ta zo domin ki ya gabanta, ko za ta yi kwafi na labarin naki ta maida shi littafi. Idan kina ganin labarin naki zai tafi ga al'umma da za su faɗakantu su kuma ɗauki wani darasi. Murmushi Maimun ta yi tare da girgiza kanta ta ce, ka manta na ce maka labari na sirri na ne? Kai kanka ina son ka riƙe shi a sirri. Ba kowa zan ba labari na ba, kai ma na gaya maka dan na yarda da kai ne. Mahir ya yi murmushi tare da cewa na yarda na amince, amma ki fara daga farko zai fi miki sauƙi. Waye mahaifinki? Ki fara daga nan. Ta gyara zama ta ce sunan mahaifina Alhaji Muhammad. An haife shi kuma ya tashi a garin Katsina. Ya yi karatunsa a ƙasar waje. Ganin tana sauri muryarta tana rawa ya ce ki nutsu, ki bi a hankali kada ki gaggawa.
Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu a cikin kashi na shida za mu dawo da labarin Maimun wanda yake cike da rugunsumin cakwakiyar dabdala na tashin hankali. Shin wace ce Maimun? Waye kuma Adil? Za mu so mu ji. Maimun dai ta gyara zama ne a yau domin ta ba mu labari. Haɗe da mu da kuma sauraro da kuma mijinta Mahir. Ku dai ku tara, ku kasa, ku tsare, ku raka, ku jira domin ku ji me zai wakana. Muna dai masu tuniya gare ku, ku danna mana subscribing, liking domin samun shirye-shiryen mu ko da yaushe da zarar mun ɗora. Tare da ni jagorar ku da nake nishaɗantar da ku, Nabilancy Love Anti S&S. Na gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe.